كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا. وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب. إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة إلى النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 11 ga watan Ramadan. Ci gaba 11 ne yau ko? Ke 12 ne yau? Na'am, 12 ga watan Ramadan. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka fara gabatar da tafsir na mata, so muna karatu a cikin suratul Namli. Jiya mun karasa tafsirin wato na tarihin Annabi Yusuf tare da Annabi Sulaiman tare da wannan sarauniya ta Saba'i. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan tarihin Annabi Salih alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Na'am malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki yake cewa walaqad arsalna ila thamuda akhahum salihah. Hakika Allah maɗaukakin sarki ya tura wa samudawa dan uwansu Annabi Salih. Saboda haka a lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya turo musu dan uwansu Annabi Salih a matsayin annabi, sai ya ce musu anibudullah, ya ce musu ku bauta wa Allah, ku bauta wa Allah shi ɗayansa. Allah ya ce fa idahum fariqani yahtasimun, Sai gashi tawaga guda biyu suna jayayya. Su wane ne tawaga guda biyu ɗin? Su ne almu'minu, muminai, wa minhumul kafir, da kuma kafurai, wanda da yawansu mu'zamuhum kuffar, da yawansu kafuran ne, su ne aka zo ana jayayya da su. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya kawo kissan Annabi Salih alaihi salatu wassalam. Annabi Salih ya kasance annabi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi zuwa ga mutanensa. So kuma na wala karin matso haka ya yi gefe abu. So saboda haka da Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi zuwa ga wato ainihin mutanensa, so sai ya kasance Annabi Salih alaihi salatu wassalam ya tarar da wasu irin mutane waɗanda a da suna masa kallon mutumin kirki ne wai wanda baya ruwan shi da wani abu. Amma daga lokacin da ya zo a matsayin annabi ya fara kiransu, to sai damuwoyi suka fara afkuwa, matsaloli suka afku, rigima da fada da shi sai aka fara. Allah ya sawake, wanda za mu karanta insha Allah ta'ala. Lokacin da Annabi Salih ya zo, ƙala ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana? Me yasa kuke gaggawan samun mummuna akan kyakkyawa, maimakon ku roki Allah madaukakin sarki ya karfafe ku akan aikin alkhairi? Amma ku kullun kwaɗayi kuke akan aiki mummuna. Sannan wa tuslihuna umurakum ad-diniyya wad-dunyawiyya, maimakon ku gyara ayyukanku na ƙwarai, ku gyara al'amarinku na duniya da lahira, amma ba haka kuke yi ba. Amma wal halu annahu la mujiba lakum ila dhahabi lil fi'li sayyi'at, sai gashi kuka zabi abin da ya kamata shine kawai ku haura zuwa ga ayyuka wanda suke munana. Shine sai yake ce musu, ya kamata ku sani, laula tastaghfiruna Allah, me yasa da ma kun roki Allah bi an tatubu min shirkikum wa isyanikum, kun tuba zuwa ga Allah da shirkan da kuke yi da sabon da kuke yi, wa tad'u, kuka roki Allah ay yaghfira lakum, ya gafarta muku, la'allakum turhamuna, da yuwar hala Allah madaukakin sarki ya muku rahama. To amma ba haka suka yi ba. Sai aka fara wato ainihin rigima da hayaniya da su a lokacin da aka kira su zuwa ga su zo su bautawa Allah madaukakin sarki. Wannan shine matsalar mutane. Yayin da ka fara kiransu akan su bautawa Allah shi shi kaɗansa, to wanda baka tsammani ma zai iya zama abokin gabanka. Allah ya sawake. Waye Annabi Salih? Annabi Salihu, Allah madaukakin sarki ya turo shi zuwa ga mutanensa, ya kira su, ya musu wa'azi. Malaman tarihi suna cewa arsalahu Allahu ila qaumi wato ainihin Samud Salih. Annabi Salih, Allah madaukakin sarki ya tura shi zuwa ga mutanen da ake kiransu Samudawa. Wa hiya qabilatu min alqaba'il al-arabiyya al-ba'ida. Ƙabilu ne daga cikin ƙabilu na Larabawa waɗanda suke wato ainihin ‘ya'yan Sam. An kira su da suna Samudawa ne saboda ana nasabta su zuwa ga sunan ɗaya daga cikin kakanninsu, kamar yadda tarihi ya tabbatar da wannan. Shi Annabi Saleh yana cikin wannan ƙabila na Samudawa, kuma nasabarsa tana haɗuwa zuwa gare shi, zuwa gare su. Sun kasance jahidina ma atahumullahu bihi min rizqin, suna jayayya akan abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na arziki. Da Allah madaukakin sarki ya sanya arziki a cikin wannan kabila da kuma mutanen kabila. Lakinnahum asaw rabbahum, sai dai sun saba wa Allah, wa abadul asnam, suka koma suna bautan gumaka. Su wayannan da ake kira da suna wato ainihin Thamud. Wa tafakharu bainahum biquwwatihim, suka koma suna alfahari da ƙarfin da Allah ya musu. Fa ba'asa Allahu ilaihim salihan mubashiran wa nadhira. Saboda haka lokacin da suka kauce, sai Allah ya turo Annabi Salih, ya zo yana musu bushara, yana musu gargaɗi da su koma zuwa ga Allah. Gaira annahum kadzabuhu wa asawhu wa talabuhu, sai suka ƙaryata shi, balma suka saba masa. Bai tsaya a nan ba ma, suka nemi rayuwarsa, suka nemi su kashe shi. Bayan sun nemi bil itiyani bi ayatin li yusaddiquhu, ya zo da ayan da zai tabbatar musu da wannan ayan zai sa su yi imani, kuma ya zo musu da shi. Fa atahum bin naqa, Annabi Salihu sai addu'a Allah ya kawo musu, ya gwada musu aya. Saboda haka Allah ya sa Annabi Salih ya daki dutse, dutse kuma ta fitar da mene? Da raƙuma, don su yi imani. Wa amarahum Allah yu'dhuha, aka musu umarni kada su cutar da wannan raƙuma. Amma lakinnahum asarru ala kibarihim, suka gushe a cikin wato ainihin girman kansu. Faqarun naqa, suka kama wannan raƙumi suka soke ta. Shine Allah madaukakin sarki ya hukunta su. Allah ya turo Annabi Salihu ne zuwa ga mutanensa saboda wasu dalilai. Kissan Annabi Salih ya maimaito a cikin Alkur'ani mai girma a wajeje daban-daban. Amma dai ko ina in ka duba ala kaga Allah madaukakin sarki na cewa ne ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Salih yana cewa ya ku mutane na ku bauta wa Allah, ban san wani Allah da ya kamata ku bauta masa sabanin wannan Allah wanda yake sama ba. Wanda wannan shine da'awan annabawa, baya canjawa baya juyawa. Kamar yadda gaskiya ba ta canjawa ba ta sake kama. Sai kasance fuji a kibarun min qaumi Salih bida'awatihi li ibadati llahi alwahid. Manya-manyan kabilu da manya-manyan sarakuna da suke cikin kabilan Annabi Salih sai suka ga an musu gaggawan su daina bautan gumaka su koma bautan Allah. Wa annahu yattahimu alihatahum, kuma suna ganin cewa yana tuhuman allolinsu bi annaha bila qima, cewa allolinsu ba su da kima. Wa huwa yanhahum an ibadatihi wa ya'muruhum bi ibadati rabbih, yana musu umarni su koma su bauta wa Allah, su daina bautan wani Allah, su bauta wa Allah shi shi kadai. Wa adasat da'watuhu hazza kabira, saboda haka da'awan Annabi Salihu sai ta girgiza waje, ta girgiza garin. Saboda ya zo ne ya samu suna bautan gumaka, sai ya ce musu su koma bautan Allah, su kuma ba su san wannan ba. Saboda haka suka haɗu suka koma suna yakansa. Wa kana Salih ma'rufan bil hikma wan naqa wal khair. Annabi Salih ya kasance mutum ne da Allah ya masa baiwa da hikima, ga kyakkyawan zuciya, ga kuma dukiya, ga kyauta. Amma duk da haka kana qaumuhu yahtarimunahu qabla an yuhiya Allahu ilayhi. Mutanansa sun kasance ne suna girmama shi kafin a fara masa wahayi. Daga lokacin da aka fara masa wahayi ya fara gaya musu Allah, to daga lokacin aka samu matsala. Saboda haka wannan abin ya faru da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Makka. Da sunansa Amin, Al-Amin. Da aka fara masa wahayi fa ba abin da ba su rushe ba, sai da suka masa ya bar gari ya hijira. Wa yursiluhu bid'awati ilaihim, Allah ya turo Annabi Salihu ne ya zo yayi da'awa zuwa gare su da wahayi. Wa qala qaumu Salihun lahu, mutanen Annabi Salih suna gaya masa, suka ce qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Suka ce lalle kai da fa Annabi Salihu ka kasance kai mutumin kirki ne, babu ruwanka, baka shiga hayaniya kai, ha qabla haza, kafin ka zo ka fara wannan da'awa. Saboda haka karki sha mamakin kin ga Kina da ɗa ko ƙani ko ɗan uwa ya fara da'awa, zagi, cin mutunci, kamu, rashin wato ainihin mutunci iri da kala. Wannan gadon annabawa ne, haka abin yake, dole a maka. Sai dai idan har mutum ba zai iya ba, to sai ya haƙura ya zauna a ɗakinsa kawai. Amma lokacin da kake so ka canja mutane akan munanan ɗabi'un da suke kai wanda ya saba wa musulunci, to annabawa ma sai da suka bar gari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kanshi sai da aka sa shi hijira. Allah ya kyauta. Saboda haka ka ce ba ruwanka, amma yanzu ka zo a tanhana anna abu da ma ya abudu aba'una, ka zo kana so ka hana mu bautan abin da muka samu iyayenmu suna kai. Sun manta da iyayen sun ba wanda ya turo shi. Idan ana magana akan gaskiya, ki ɗauki gaskiya ki amfani da shi, ki ce mu akan iyayenmu mu san wannan ba. To ai Allah bai turo tsohonki ba dama, Allah bai turo babanki ba, Allah bai turo mijinki ba. Abin da ya kamata shine ki ji tsoron Allah, ki ɗauki gaskiya. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka suka ce wa inna lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, lalle mu muna cikin shakka kan abin da kake kiran mu akai. Saboda haka a Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid ke ya tsaya baya yi ke marin gani a nan tukunna. Na'am. Marin gani. Na'am. Da saboda haka Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid yake faɗa yana cewa, wato ainihin ya ce wannan kissa idan kai tunani da kyau zaka samu wujhatu nasril kafirin min qaumi Salih, fuskan abin da mutanen Annabi Salihu suka duba shine innahum, lalle su sun kasance mutane ne wanda suka saba da bautan wani Allah, ba sa bautan Allah. Kuma Annabi Salih ya kasance mutum ne da wanda suke masa fatan ƙwarai, mai kyauta. Shine suke cewa kunta marjuwan fina li ilmik, mun kasance muna wato ainihin fatan mu ma ƴaƴanmu su zamo kamanka, li ilmika, saboda iliminka, wa aqlika, da kuma hankalinka, wa sadaqika, da sadakan da kake da kyauta, wa husni tadbirika, da kuma juya al'amuranka, yadda kake gudanar da al'amuranka. Da muna fatan kowa ɗanmu ya zamo irin haka. Amma sai ka zo ka fara wai a bar wani a koma bautan Allah, a bar shirka. To ka fara maganar maulidi, kashi yafi maulidi, yawon maulidi aikin banza ne, yawon zagagari aikin iskanci ne. Shine abin da mutane ba sa son ji. Duk irin wayannan abubuwan to bai sa ka zauna lafiya tare da mutane. Me dalili? Saboda su suke yi a basu su yi abin da Allah baya so. Shi kuma Allah madaukakin sarki wala yarda li ibadihi al-kufur, bai taba yadda a bar mutane su yi abin da suka ga dama. Dole a gaya maka saƙon Allah, dole a gaya ma saƙon Allah. So in ka fara wannan to kowa zai tsane ka. In ka fara wannan zaka ji a gari ana cewa shi yafi kowa ilimi ne, shi yafi kowa kaza ne. Kai ko a anguwa ne kika ce zaki riƙe Allah kullun da hijabinki da niqabinki, gulman anguwa ba kya shiga, ba ruwanki, to za a saki a gaba. Girman kai take da shi. Me dalili? Wai saboda ke a gulman anguwa ba kya ciki. Saboda rashin shiga gulman anguwan nan, wannan girman kai ne a wajen su. Saboda haka ki riƙe Allah, ki bi abin da Allah da manzansa suka ɗaura ki akai. In ba haka ba, ba yadda za a yi wato ainihin mutum ya riko da Allah ba tare da mene da jarabawa ya ci masa ba. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da ya faru. Abin da nake so ku gane a nan shine da Annabi Salih a wajen su mutumin kirki ne, a wajen su mai kyauta ne, sai a wajen su mai ilimi ne, a wajen su mai hankali ne. A lokacin da mene? A lokacin kafin ya fara wa'azi. Yana fara wa'azi fa ya zama mara hankali a wajen su. Yawa.
Ya zamo bayi da alheri a wajensu. Ya zamo yana rashin kunya a wajensu. Ya zamo bayi jin maganan kowa a wajensu. Ya zamo sun yanke tsammani na alherinsa a wajensu. To haka ne, in dai har zaka gaya ma mutane gaskiya, in dai har zaki faɗa gaskiya ko a tsakar gidanki ne, to sai an samu matsala. Saboda mutane ba sa son gaskiya, suna faɗa da gaskiya, ba sa ƙaunan gaskiya. Shine ina ba ta an gane wannan kenan, Allah ya sawake. Wannan shine abin da ya faru. Mu'jizatu Salih, mu'jizan Annabi Salih alaihi salatu wassalam. Tunda Annabi Salih ya fara wa'azi, kun ga da amincacce ne, yanzu shi ma ya zama ba amincacce ba saboda ya fara wa'azi yadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai suka nemi da ya matsa kullun wa'azi, kullun wa'azi, sai suka ce to tunda haka ne ba za mu yi imani da kai ba sai ka kawo mana abin da yake gwada daga wajen Allah kake. Mutane ne wanda suna huda duwar watsu suna yin gidajensu, manya-manyan mutane ne Samudawa. Saboda haka sai suka ce masa ya kawo musu mu'jiza, ya sa dutse ta haifi me fira kuma. In dutse ta haifi raƙuma za su yi imani da shi. Kuma Annabi Salih alaihi salatu wassalam ya zo cikin mu'jizan da Allah ya masa, dutsen nan tafi da wani da raƙumi. To kuma sai suka ce yanzu kuma sai suka ce ba za su yi imani ba. Ai haka mutane suke, a fito ta nan mutum ya fita ta nan. Sai ka ce ba za su yi imani ba. Sai wannan su suka nemi a kawo taguwar, aka kawo ta. Sai Allah ya sa musu doka da ya kawo ta. Laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Allah ya ce tana da ranan shan ruwanta kuma kuna da ranan shan ku. Ita wannan raƙuma takan je ta sha ruwa, in ta sha ruwa ta zo ta, suna zuwa suna tatsan nonanta suna amfani da shi, kuma yakan gamshi kowa. Sai aka ce kar su taɓa ta. Sai aka samu izin ba su ashkaha, shu'umin cikinsu wanda bai jin maganan kowa, sai ya tashi ya je kama raƙuman ma gaba ɗaya ya soke ta abinsa. Suka tsokane Allah. To shine malam zai ba mu labari, ya ce mu'jiza. Mu'jizan wane? Annabi Salih alaihi salatu wassalam. Yace da cewa Annabi Salihu da awarsa ta samu matsaloli na gaskatawa, mutanensa sun yi fada da shi. Wa kanu yashkuna fi da'awati, sun kasance suna kuka akan da'awarsa. Wa i'taqadu annahu sahirun aw mashhurun, suna itikadi akan Annabi Salihu ba annabi ba ne, sukan ce wai masihirci ne. Subhanallah. Wa talabu bi mu'jizatin tusbitu annahu rasulullah ilaihim, suka ce masa he ka kawo abin da zai gwada mana kai annabi ne da Allah ya turo zuwa wajenmu. Wa sha Allahu an yastajiba talabuhum, sai Allah ya so ya karɓi da'awarsu da addu'ansu. Wa kana samud yanhituna min aljibali buyutan azima, Samudawa suna fafe dutse ne su yi gidajensu, da dutse suke yin gida. Kanu yastakhdimuna as-sakhar fil bina, sukan yi amfani da duwar watsu wajen yin gini. Wa kanu aqwiya, suna da ƙarfi. Wa qarfata Allahu alaihim rizqahum min kulli shay'in, Allah ya ba su arziki na komi. Ja'u ba'da qaumi Ad, sun zo ne bayan Adawa. Fasakanul arda allati ista'maruha, sai suka zauna a wato ainihin ƙasan da Adawa suka zauna. Annabi Salih lokacin da suka nemi wannan, bayan sun nemi a kawo mu'jiza, sai Allah ya kawo. Bayan Allah ya kawo wannan mu'jiza, ya ce wa ya qaumi hazihi naqatullahi lakum aya. Sai ce musu ku lura ya ku mutane na, wannan raƙuma fa Allah ya ajiye muku ita ne a matsayin mu'jiza, a matsayin aya. Saboda haka fazaruha ta kul fi ardillahi, kubata ta ci a ƙasan Allah, ƙasa na Allah ne, raƙuman ma na Allah ne. Wala tamassuha bisu'in, kada wani a cikin ku ya ce zai neme ta da cutarwa, ku kula. Fa ya'khuzakum azabun qarib, sai azaba mai makusanci ya zo muku. To amma suka yi kunnan naki, sai da aka samu wanda ya je ya kashe wannan raƙuma, ya yanke ta. Saboda haka Wannan raƙuma Allah maɗaukakin sarki ya jingina ta zuwa gare shi saboda a guje wa cutar da ita. To amma su suka ɗauka wa kanku su haka, bayan sun zo su sun yanka mu'jizan da aka ba su, kuma sannan sai wani abu ya biyo baya. Kana Salihun alaihi salatu wasalam yuhaddisu qaumahu bi rifqin wa hubbin. Annabi Salihu ya kasance yana yin magana da al'ummansa, yana kiransu zuwa ga musulunci bi rifqin, bisa taushin hali, wa hubbin, da soyayya. Wa huwa yad'uhum ila ibadati llahi wahda, yana kiransu abauta wa Allah shi kadai. Wa yunabbihuhum ila anna Allah qad akhraja lahum mu'jizatun hiya annaqa, kuma yana ba su labari, yana kwadaitar da su akan Allah ya fitar musu da mu'jiza, ita ce wannan raƙuma. Dalilan ala sirki, dan ta tabbatar da gaskiyansa, wa bayyinatun ala da'awatihi, tayi baya ta kuma ya kasance hujja kuma akan mene, akan da'awansa. Wa huwa yarju minhu an tatruku annaqa, yana fatan su bar wannan wato ainihin raƙuma fi ardillahi, a ƙasan Allah, saboda kada azaba ya sauka a kansu. Amma wattajahu ila alladhina amanu bi Salih, wato ainihin suka izaman abin da ya faɗa musu suka ƙi yadda da shi, kuma suka fuskanci wato ainihin wani abu na daban. Suka koma suna yin tambaya tambaya na izgili, suna cewa ta'lamuna anna Salihan mursalun min rabbih, shin kun san kuwa Annabi Salihu Allah ne turo shi da wajen mutanansa? Qala al-fi'a da'ifa allati amanat bi Salih, tawaga wanda suke masu rauni suke cewa inna bima ursila bihi almu'minun, lalle mu mun yi imani da abin da aka saukar wa mu'minai. Fa akhazat alladhina kafaru al'izza bil ithm, wayanda suka kafirce sai suka ɗauki dagawa da jiji da kai. Kala suka ce alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun, suka ce lalle mu mun lalle su sun kafircewa abin da Annabi Salihu ya zo da shi, saboda sun raina matsayinsa, sun raina kuma wato ainihin abin da kyautar da Allah madaukakin sarki ya masa. To wannan shine a taƙaice abin da ya faru. Taguwan nan tana nan tana yawo tsakanin waje, sai aka samu ta'amuril mala'i ala naqa, karan tsaye da fadawa da miyagun 'yan cikin gari suka yi wa ne wa wannan raƙuma ta Annabi Salihu da Allah ya turo a matsayin me, a matsayin mu'jiza. Babu shakka kafurai sun kyamaci wannan raƙuma saboda ta jawo sanadin da wasu suna neman su bar addininsu. Su kuma sarakuna sun tsani wannan raƙuma saboda mutanen gari sun daina tsoronsu, sun koma suna tsoron Allah. To ana aka samu matsala. Saboda haka sai suka koma suka yanke hukunci wa kansu, bayan Annabi Salihu ya musu gargaɗi akan wannan wato ainihin a raƙuma. Faƙala ahaduhum sari'an qabla an yu'athira kalaman sabaqahu ala uqulil qawm, sai wani daga cikin su ya faɗi magana da sauri kafin maganan Annabi Salihu yayi tasiri a zukatan sauran mutane. Yace musu a'rifu man yajra'u ala qatlin naqa, ya ce shi ya san wanda zai tashi karan tsaye, wani mai jara'a, ya ce ya san shi wanda idan ya masa magana zai iya zuwa ya je ya kashe wancan raƙuman ma gaba ɗaya, ba ma maganan kar a yanka ta ba, kar a cutar da ita ba. Fa kharaja ashkal qaum, mafi rashin mutuncin cikin su ya fita, wa sharibal khamra, ya sha giya, wa qatala naqa, ya kashe wannan raƙuma. Bayan Allah ya musu gargaɗi, shi nan ya ce izin ba asa ashqaha, ambatawa al'ummanka lokacin da suka tura mafi rashin arzikin cikin su. Fakazzabuhu faqaruha, suka ƙaryata Annabi Salihu, suka mene, suka yanka me wannan raƙuma.
To bayan sun yi haka suna tsammanin za su sha, a'a ina, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba su deadline, aka ba su kwanaki, su sani wannan kwanakin na cikawa fa za kowa, Allah madaukakin sarki zai turo azaba, daga nan kuma kowa zai mutu a cikin su, za a halakar da su. Suka ɗauka wannan haba, wannan ai tatsuniya ne yayi, ba abin da za a musu. Bayan Annabi Salihu ya samu labarin abin da ya faru, kharaja gadiban ala qaumihi, sai ya fita ransa a ɓaci akan al'ummansa. Qala lahum, ya ce musu, alam uhaddirukum min an tamassu bis annaqa, ban muku gargaɗi ba akan kada ku kuskura ku taba wannan raƙuma ba. Faqatalnaha, wato qalu, sai suka ce qatalnaha fa'atina bil azabi wasta'jalahu, suka ce mun kashe ta, ka je ka zo mana da azaban yau kuma ka gaggauta shi. Kaga suna karan tsemawa. To Allah baya son haka. Kada a miki wa'azi akan kina matan aure ki dena yawon banza da gulmace gulmace a cikin anguwa, kice sai dai idan bukatan fita na bai taso ba. Kina faɗa ma waye? Kina faɗa wa Allah kenan ko? Shi ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Kada ce miki wance nemi hijabi ki dinga sawa, ya ce to ta yaya za a yi a aure ku saboda ke bazaura ce? A tsammanin ki cewa sai kin yawo tsirara tsirara kafin ki samu mijin aure. To tunani ya kauce miki ƙwarai da gaske. Saboda haka kiyaye dokokin Allah shi ke sa mutum ya zauna lafiya. Allah ya samu wani lafiya. Yace to shikenan, alam taqul annaka minal mursalin, suka ce ashe kai ba ka ce kai annabi ba ne? Qala Salihu liqaumi, ya ce to shikenan. Annabi Salihu ya faɗa wa mutanansa, ya ce to ku sani Allah ya kawo, Allah ya ba da deadline. Tamatta'u fi darikum salasata ayyamin, kowa ya je ya ji daɗi a gidansa, ya ci abinci a gidansa na kwana 3. An ba ku kwana 3 aka ba ma kowa, mai sabon kaya ya sa, wanda yake so ya je anguwa ya je, wanda yake da kuɗi dai ci nama ya ci, amma ka sani kwana 3 na yi sai ka mutu. Shine shi tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Allah ya ce zalika wa'dun ghairu makzub, wannan alƙawari ne wanda babu ƙarya a cikin sa, amma su sun zata ƙarya ne. Saboda me? Saboda suna ganin ba abin da za a iya musu, haka suke ɗaukawa. Saboda haka mu kiyayi Allah, kiyaye Allah. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah na wato ainihin muku gargaɗi da kansa. An ce miki Allah ya hana kaza, kawai ki bari. Kada ki kawo DJ a anguwa an ce Allah ya hana, ki rantse da Allah ki ce ai baddin ɗanki ne sai kin yi. To ran da kika shiga hannu Allah ya riƙe ki, to za ki yi bayani a wannan rana. Allah ya kiyaye. Saboda haka suka zo, saboda haka sai suka zauna kwana ɗaya ya wuce, kwana biyu ya wuce, suna zata wasa ne, abin banza, maganan banza ne kawai. Kwana 3 yayi. Wa marrat salasata ayyamin alal kafirin min qaumi salihin. Kwana 3 yayi, ya zo ya wuce da kwanansa. Sai aka wayi gari suna yin izgili wa Annabi Salihu, gashi har uku kwana uku yayi ba abin da ya faru. Fajara al-yawm rabi, rana na huɗu ya zo. Rana na huɗu kawai in shaqqati sama'u, sai ga sama ta buɗe. An sayhatin jabbaratin wahida, da wani ƙara wanda yake wato ainihin mai ƙarfi sosai. In qadati sayha alal jibal, wanda wannan ƙaran da ya taho, ƙaran nan yana iya fasa dutse. Fa halaka fiha kullu shay'in hayyun. Wannan ƙaran sai da ya halakar da duk wani abu wanda yake rayayye ne a cikin wannan garin. Tsawa ɗaya Ƙara ɗaya. Saboda haka a wannan sai tabbatar da cewa halaku jami'an, dukkaninsu sun halaka qabla an yudriku ma hadasa, kafin su tarar da wani abu wanda Allah ya tanada musu. Amma alladhina amanu bi sayyidina Salih, amma waɗanda suka yi imani da Annabi Salih, fa kanu qad gadaru al-makana ma'a nabiyihim wa najaw. Su kafin kwana ukun ya cika sun bar garin. Annabi Salih tare da mutanensa masu imani sun bar gari kafin kwana uku sun fita. Duk wanda yake wannan garin, Allah madaukakin sarki wannan sai haɗin ƙara ɗin guda Allah madaukakin sarki ya dirkake su. Eh, to kin ga haka Allah yake, a daina ganganci, Allah ya kiyaye. Shine Allah yake faɗa wa laqad kazzaba ashabul Hijr al mursalin. Haƙiƙa ma'abuta wato ainihin gidaje a cikin dutse, Samudawa kenan, sun ƙaryata manzanni. Wa atainahum ayatina, Allah ya ce mun ba su ayoyin mu, fakanu anha mu'ridina, suka kauda kai. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, sun kasance suna fafe dutse ne suna yin gidajensu a ciki amince. Fa akhadhatuhum sayhatu, sai ƙara ta kama su, musbihina, suka wayi gari kawai sun dirkake. Fama agna anhum ma kanu yaksibun, abin da suka aikata bai kasance wadatar da su da komi ba. Haka Allah madaukakin sarki ya halakar da su. Saboda haka Allah madaukakin sarki shi yasa ba a masa ganganci. A taƙaice kun ji yadda wato ainihin labarin abin da ya kama kenan, yadda malamai suka kakkawo a cikin wato ainihin littafi, suka yi ishara a cikin littattafan tarihi ga yadda mutanen a taƙaice labarin su ya kasance. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan shine a taƙaice mutanen wa? Mutanen Annabi Salih, Samudawa kenan. Shine Allah yake faɗa a nan wajen, suke cewa qala ya qaumi lima tastajiluna bis sayyi'ati qabla al hasana. Annabi Salih ya gaya musu, ya ku mutane na, me yasa kuke gaggawan mu aikata mummunan abu kafin kyakkyawa? Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, da kun nemi gafaran Allah sai ku rabauta. Sai Allah ya ce ke cewa qalu tayrana bika wa biman ma'ak.
قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله.
Na'am.
بل أنتم قوم تفتنون.
Amma Annabi Salih duk abin da yake gaya musu ba su yadda ba. Qalu, sai suka ce tayrana bika wa biman ma'ak, mu fa muna ganin ma kuna da karfa da kai da waɗanda suke tare da kai. Abin nufi mun camfe ku, mun camfe ku, ku da wanda kuke tare da ku, kai da wanda kake tare da su. Saboda wanda suke tare da kai dukkaninsu talakawa ne masu ƙananun ƙarfi. Qala ta'irukum inda Allah, ya ce a'a. Annabi Salihu sai ya ce a'a, wannan abubuwan da kuke gani daga wajen Allah madaukakin sarki yake, mu ba mu da ikon mu sa wani abu ya same shi ko wani abu makamancin haka. Shine Sheikh Muhammad Nasir As-Sa'di yake faɗa, yake cewa qalu li nabiyihim Salih, sun faɗa wa annabinsu Annabi Salih, mukaththibina wa mu'aridin, suna ƙaryata shi suna tunkuɗewa. Tayyarna bika wa biman ma'ak, suka ce ai za'amu qabbahumullahu annahum lam yarau ala wajhil salih khairan. Su suka raya suka ce kai ba mu ga alaman wani alkhairi amma a tattare da kai ba kai Salihu. Wa huwa wa man ma'ahu, tare da wanda suke tare da shi. Min almu'minin, daga cikin mu'minai, saru sababan liman imta matalibihim ad-dunya. Suka ce imanin da kai kake cewa ka imani da Allah da yake sama shine sababin da yasa ma baka da kuɗi, kai baka da abun duniya, kuma shi yasa mutanen da suke tare da kai su ma ba su da shi. Sai suke siffanta shi da talauci, kamar yadda ake yin camfi a da, sai a ce wai da wuya ka ga ladan mai kuɗi, Canfi ne. To akwai ladanan Saudiya, Allah madaukakin sarki ya wadata su, sai ki iya samun ladan yana da jirgi nashi na kanshi da ake masa kabo kabo. To kin ga gaskiya ne ko ƙarya ne? Ƙarya ne. Haka nan kana ladanci bai gada da talauci. Musamman wannan camfin ya fi yawa a wajen ƴan uwanmu mutanenmu na Maiduguri. Sai a ce maka mutum ya zamo ladan, ta lalle ba dai kuɗi ba kenan. To saboda haka camfi haramun ne. Manzo Allah ya faɗa, man tatayyara faqad ashraka. Duk wanda ya imani da camfi ya ɗauka ya sa a cikin rayuwarsa, to yayi shirka. Yace ta'irukum inda Allah, ya ce ma asabakum fa min Allah, duk abin da ya same ku na zunubin ku daga wajen Allah yake. Bala antum qaumun tuftanun, ya ce ku dai mutane wanda aka jarabta a bayyane da ɓoye. Wal khairi wash shar, ku mutane ne waɗanda ba ku iya tantance tsakanin alkhairi da sharri. To ya kamata ne ku cire wannan abun a cikin ranku, wata tubuna kutuba. Fa haza da'abuhum fi takzibi nabihim, wannan shine ɗabi'ar su wajen ƙaryata annabawansu, wa ma qabaluhu bihi, da abin da suke fuskantar su da su, abin da suke fuskantar su da shi. Saboda haka wannan shine wato ainihin abin da yake akwai. Dan haka Annabi Salih alaihi salatu wassalam ya sha fama matuƙa, ya yi fama matuƙa, musamman ga mutane waɗanda suke sai a hankali. Na'am, sai ya ce na'am.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Na'am.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه
Na'am.
ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Allah madaukakin sarki ya ce bayan an gaya musu haka, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa kana fil Madinati allati fiha Salih, hakika a wannan gari wanda Annabi Salih yake zaune, tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Akwai wasu mutane jagorori mutum takwas, mutum tara, yufsiduna fil ardi, mabarnata ne a doron ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyarawa. Akwai tawagogi tawagogi kusan mutum tara wanda kowanne fada yake da shi. Ai wasafahumul ifsadu fil ard, Allah ya siffanta su da barna a doron ƙasa. Wala lahum qasdun wala fi'lin bil islahi, ba su da niyya da manufa mai kyau. Qad ista'adu li mu'adati Salih, sun shirya wa gaba da Annabi Salihu, wa ta'anu fi dinihi, da suka akan addinin sa. Saboda aka karki sha mamaki dan kin ji an cewa su akwai wasu wanda suna zagin malam wani, suna cin mutuncin sa, suna wane. In ka tambaye shi me ya hada ku, ko ka taba haɗuwa ma da shi, wala bai sani ba. Shine mutum zai zo ya zauna, kai kana karatunka, shi yana zage-zagensa a social media, yana cin mutuncinka. Inda za a tambaye shi, to me ya maka wanda kake zagin, me tsakaninka da shi? Shi ma bai sani ba. Kawai mene? Shedan, shedan, kururuwan shedan shine. To wannan ɗabi'an kafurai ne, ba ɗabi'an musulmai ba ne. Shine wattani fi dinihi wa da'awati qaumihi, wa da'awatu qaumihim ila dhalik, kiran da yake mutanansa akan haka. To su wayannan su suka ɗauki gaba da shi. Ciki akwai sarakuna, akwai mutanen gari, akwai yan zauna gari banza. Kama qala ta'ala, kamar inda Allah ya ce fattaqullaha wa ati'un, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi masa biyayya. Wala tuti'u amral musrifin alladhina yusiduna fil ardi wala yuslihun. Kada ku yi biyayya wa mutanen banza wa'anda ba sa, wa'anda su suna barna a doron ƙasa, ba sa gyarawa. Saboda haka ba za su yi imani ba, ba kuma za su saurari karantarwan ba, amma kuma masu sauraron ka sai sun yi ƙoƙari sun ɓata su, sun ɓata ka a wajen su. To wannan ɗabi'an kafirai ne, ba ɗabi'an musulmai ba ne. To saboda haka Allah ya ce wato ainihin taqasamu billahi, qalu taqasamu billahi, qalu suka ce taqasamu billahi, suka yi rantsuwa da Allah, Lanubayyitannahu, lanubayyitannahu. Abun nufi, malam ya ce sun yi imani su abokan gaba da Annabi Salih wanda suke jawo masa zagi. Kullu wahidin, kowa a cikin su, aksama lil akhar, sai da ya rantse wa ɗan uwansa. Suka ce lanubayyitannahu wa ahlihi, ay lana'tiyannahu laylan, zamu je masa cikin dare, wa ahlihi, da shi da iyalansa, falnaqtulannahum, mu kashe su gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai me laifin Annabi Salihu? Yana wa'azi, yana ce abi Allah, yana ce a daina neman taimakon wani Allah, yana ce a dogara ga Allah, yana ce a daina kaza, yana ce malamai su ji tsoron Allah kar su lalace, yana ce kaza. Wannan shine aka ce sai a ma kashe shi gaba ɗaya. Allah ya sawake. Summa lanaqulanna liwalihi, suka ce za mu shirya, za mu je mu kowa ya kawo mutum ɗaiɗai a cikin ƙabilarsu. Sai suka haɗa kansu, kowa ya kawo mutum. Sa'annan bayan haka suka ce to za su je da su kashe shi. In sun kashe shi, sun naqulanna liwaliyihi, suka ce bayan sun kashe shi za su zo su faɗa wa wane? Wa ƴan uwansa. Idza qama alaina, in ƴan uwansa suka taso mana akan cewa su ai ku kuka kashe shi, ya aka ya mutu, wadda alaina, suka yi idda mu kashe shi, anna qatalnahum, sai su ku ce su ba su kashe shi ba. Nunkiru zalik, sai su yi inkari akan haka. Ya ina ga network din ne yana tafiya. Nunkiru zalika, sai su yi inkari akan haka. Amma suka ce ma shahidna, sai mu ce musu mu yi rantsuwa mu kore akan cewa mu fa masa komi ba. Ma shahidna mahalika ahlihi, ce mu fa ba mu kasance a wajen ba, ba ma magari lokacin da abin ya faru. Kuma wa inna lasadiquna, gaskiya muke gaya muku. Fatawattau ala zalika, sai suka shirya akan haka. Sun shirya komi akan cewa da su halakar da Annabi Salihu da shi da iyalansa, da su je su kashe su. To sai Allah madaukakin sarki ya sanar da Annabi Salih. Shine Allah sai yake cewa wa makaru makaran wa makarna makara. Na'am.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Na'am.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Na'am.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا.
Na'am.
إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Jayyid. Allah madaukakin sarki ya ce wa makaru makaran wa makaru makaran. Allah ya ce ai dabbaru amrahum, suka shirya al'amarinsu da dabara a tsakaninsu. Ala qatl Salih wa alihi, akan da su kashe Annabi Salih da shi da iyalan gidansa. Ala wajhi al-khufya, amma a ɓoye ba tare da wani ya sani ba. Shi yasa